'Yan uwa masu imani, lallai wanda yake bacci ya fa waje bai farka, wanda yake wasa ya fa waje ya gane cewa waɗannan lokutan wallahi ba na wasa ba ne. Wanda yake seɓi yana jan jiki ya fa kamata ya fahimci cewa wannan lokacin ba na kasala ba ne, wannan lokacin ba na seɓi ba ne, wannan lokacin ba na gafala ba ne, wannan lokaci ne na aljiddu wal musabara, lokaci ne da ake son ka nuna wa Allah cewa da gaske kake. Domin kamar yadda kullum muke faɗi, yanzu da Allah ta'ala ya maka taufiki ka riski waɗannan kwanakin masu albarka, ya barka da lafiyarka ta yadda duk wani abu da ake so a ribace shi na ɗa'a za ka iya ribatarsa, ba ka fa da tabbacin za ka sake samun wannan damar, ba ka da tabbacin wannan damar za ta ƙara maimaituwa a gare ka. Dama wadda take hannunka ita ce dama, dama wadda ke gare ka ita ce yau wajaba ka yi amfani da ita. Mu sani cewa alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Mai hankali shine wadda yake amfani da damar da ke hannunsa, yayi abin da ya dace yayi domin yin tattali da guziri domin lahirarsa. Amma gafalalle, gajiyayye, marar wayo shine wanda zai saki jiki ya dinga burace-burace ga Allah, ya biya wasan zuciyarsa, ya ɗauka cewa ai mu ne na bara kuma mu ne na bana, saboda haka baɗi ma tana nan za mu ganta. Kada wani ya yaudari kansa da wannan. To wannan shine tamanni ala Allah, mutum ya dinga cin buri kan abin da bai da tabbas a kansa. Da haka wannan damar da ke hannunka kada ka yi wasa da ita, ka dage, ka cire ganda, ka cire kasala. Kar ka taɓa ɗauka cewa wai kana hidima ko ka riƙa jin cewa wai kana shan wahala. Wa'annan kwanakin gaba ɗaya nawa suke? Yanzu fa ka duba rana ya ta yau mun zo nan kowa yana ci yana sha. Muna cewa ta yiwu wannan ta zama ita ce rana ta ƙarshe a cikin Sha'aban, ta yiwu kuma gobe ma muna cikin Sha'aban, kuma cikin kaddarawar Allah ta zama rana ta ƙarshe a cikin Sha'aban. Yau fa maganar da ake mun ɗau na bakwai. Ka duba yadda kwanakin suke gudu kamar ƙiftawar ido. Kai ka ce awanni ne. Wai yanzu yau azumin da ake ta magana cewa azumi fa ya tunkaro, ya kamata mutane su fara shiri, su fara tanadi tun ana cewa ga can Rajab. Idan fa Rajab ya zo, saura wata 2 Ramadan, sai ga mu kwatsam a cikin watan Rajab. Kafin kai aune, wai har mun shigo cikin Sha'aban. Yau maganar da ake mun ɗauki na bakwai, yau mun ɗau azumi na bakwai. La ilaha illallah. To wannan yana nuna maka yadda kwanakin suke shuɗewa, wallahi kamar kiftawar ido ne. Kuma yanzu a title ɗin huɗubar mu mun ce huɗubar farko a Ramadan, to kamar yau ne kuma za a ce huɗubar ƙarshe a Ramadan. Shikenan kwanakin har sun wuce. Wanda ya yi abin da ya dace ya yi wa kansa, wanda kuma ya biye hutu da san jiki da shagala, shi ma ya yi wa kansa. Mu sani cewa fa man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda fa yayi mai kyan ba wani yake yi wa ba fa, kai ne kake amfana da waɗannan ayyukan, baka amfani Allah da komai ba. Haka kuma idan ka saki jikin ma ka miƙe kafa, ba fa wani ka raga ba, kanka ka raga. Domin abin da mutane suke a cikin waɗannan kwanakin akwai fa abin takaici, akwai kuma abin ban haushi, ta yadda zaka ga mutane kawai an shigo Ramadan, su har yanzu hidimar rayuwarsu ce a gabansu. Ba wasu lokuta da suka ware suka shagala, a madadin a ce mafiya yawan lokutan ka su tafi cikin da'a, sai kaga mutane, sai dai kaga mutum ya yi shirkif da gumi yana ta jika majalisa wai a samu sanyi. An kawo mai wato abin nan ɗin ruwa, an kawo masa ruwa baro guda, kawai su jika majalisa. In suka jika majalisar, me za su yi? Karatun Qur'ani za su yi ko zikiri ko salatin Annabi? A'a, shikenan majalisa ta yi daɗi, sai a zo a kawo shimfiɗa, mai bacci yana yi, masu hira suna yi, wai duk abin da aka saba yi dai a wajen Ramadan a ci gaba da yin sa a cikin Ramadan. Wannan wace irin rayuwa ce? Waɗannan irin mutane ne? Ina hankalinsu yake? Ina tunaninsu yake? Shin su ba su rarrabe tsakanin Ramadan da waninsa? Ba su gane cewa wannan lokacin daban yake? Ba su gane cewa wannan wata dama ce da Allah ya ba mu saboda san yake kowanmu ya shiga aljanna? Me yasa mutane ba za su yi amfani da wannan damar ba?
Saboda haka lalle ko shakka babu waɗannan kwanaki masu albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lamani kan abu biyu. Ya ce duk mutumin da ya azumci waɗannan kwanakin da gaske a zuciyarsa da imani da fatar samun lada, haka kuma ya yi tsayuwar kwanakinsa, tsayuwar dararensa, aka yi sallan nan ta tarawi da kai ko ta tahajjudi da kai na waɗannan kwanakin masu albarka, mai Allah ya ce? Ya ce zai gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubinka. Wannan wata garaɓasa ce da ba za ka taɓa riskarta ba in ba a cikin kwanakin Ramadan masu albarka ba. To me yasa mutane za su riƙa wasa da wannan damar? Yanzu fa tarawun nan da kake gani, wai wani da hujjar ya sha ruwa ya masa yawa, ko kuma ya wuni ya gaji, yana gani sai a yi tarawun nan ba za a yi da shi ba. Sai kaga mutane in aka ce Ramadan ya shigo ranar 1, 2, 3, sai kaga mutane kamar da gaske sun fara tsayuwa. Ana tafiya ranar 4, 5, wani amma makamanci haka, shikenan sai kaga masallaci ya fara zagonyewa. Sai kaga idan watan ya zo a kwanakin farko, kwana 2, 3, 4 farko, sai kaga mutane kamar da gaske, wani in status ɗinsa ne karatun Kur'ani zaka gani, ko kaga wani abu wanda yake ya shafi musulunci, in pejinsa kawo profile ɗinsa na Facebook, zaka ga abubuwan da yake liking ko yake sharing, sai kaga duk abubuwa ne na addini. Amma wai na yayi da an yi kwana 4, 5, shikenan idan mai girgije girgije ce sai ta dawo ta ci gaba da girgijewa, idan ɗan casu ne ko ɗan lasu ne, shikenan sai kaga ya dawo ya ci gaba da cashewarsa da lasunsa da shegantakarsa, shikenan kamar ba har an gama Ramadan ɗin. Saboda yadda mutane suka lalace, ba su da jimirin ayyukan da'a a cikin waɗannan kwanakin masu albarka. Wata ɗaya amma wasu ya gagari mutum. Wata ɗaya, wallahi tallahi wani kafin a yi sati ya mance ma wani maganar Ramadan ake. Iya ƙoƙarinsa kawai azumi, ya ɗau dai azumi baya ci baya sha, shikenan daga wannan ba wani abu la ghair. Duk yadda ya saba mu'amalantar wayarsa kafin Ramadan ya dawo ya ci gaba da yi. Shirme da shiririta ya dawo, jin kiɗa da ya yi kamar zai ƙauracewa har shaiɗan ɗin ya ƙara lanƙayo shi ya dawo da shi. To wannan wace irin rayuwa ce? Saboda haka ‘yan uwa, wallahi azimi, duk mutumin da Allah ya lamunce masa ya ga waɗannan lokutan masu albarka, lalle ya sani wannan watan ba na bacci ba ne kamar yadda wasu suke fahimta. Yanzu wani an shigo Ramadan, shi wai a wajensa fursa ce ta bacci. Saboda haka in ya kwanta sai an ga tashinsa. Wai yau rage lokaci, wai har wani abu mutane suke cewa wai rage lokaci. Shi dai bukatarsa kawai magariba ta yi, saboda shi Allah ya halicce shi ne don yayi ta ci kamar dabba. Kawai bukatarsa magariba ta yi, a zo a jera mai abinci a gabansa, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, shikenan shi shine azumin a wajensa. So saboda haka ya kamata mutane su canja tunaninsu game da Ramadan. So ake kai amfani da waɗannan kwanakin saboda ana riɓanya lada cikinsu. Duk aiki kwalli ɗaya da kai na alheri, to sai an riɓanya maka shi sau 70. Yaya za a yi da hankalinka ka yi wasa da wannan damar, ka bari wannan damar ta kubuce maka? Muna roƙon Allah ya sa mu daga cikin shiryayyu, ya sa mu daga cikin masu wa'azantuwa.